أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban baƙonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halarta. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka gani, Allah ya ba malam dama halartowa, kuma kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu ɗora bahasinmu inda muka tsaya a wancan sati. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akan makalla, satin da ya gabata muna karatu ne akan yanda Imam Ali alaihi salam ya yi gogaggeniya da kisan Usman Ibn Affan, halifa na uku. To sai zamanto ba ku kammala ba, kuma lokaci ya yi halin shi. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Muna taya 'yan uwa masu kallon mu murna da zagayowar ranar da aka haifi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, musamman da ya zama muna cikin kwanakin maulidin Imam Hassan alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita muna, ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya, ya yi muna garkuwa da duk wata mas'ala da ake fama da ita, ya warware muna kuma dukkan mushkiloli, alfarmar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda ka yi ishara a zaman da ya gabata, mun fara leƙa yadda Imam Ali alaihi salam ya yi mu'amala da gogayya a kan kashe Khalifa Usman.
Na'am.
Mun yi muƙaddima a zaman da ya gabata, wacce babu laifi a wannan zaman in sake ishara da nuni ya zuwa gare ta. Babu shakka wala Allah zai zama ma wasu bakon al'amari ne abin da nake faɗa, wala Allah wasu kuma zai iya yiwa ya zama ya yi musu nauyi, wala Allah wani kila ma ya zama akwai wanda zai yi min kyauta da kafin ko shinin ko bid'a ko bata ko abin da ya kama da wannan. Duka wannan na ba 'yan uwa masu kallon mu haƙuri da kuma su lallashi zakatansu, su zuba ruwan sanyi. Duk abin da mutum ya ga zai iya yin hukunci a kai, ya yi hukunci a kai, amma da sharaɗi ya je ya bincika. Idan ya bincika ya ga cewa abin da na faɗa babu ko ba daidai ba ne ko wani abu da ya kama da wannan, kaga wannan zai zama baina huwa baina Allah, zai iya yi min duk hukuncin da ya ga dama. Kamar yadda na yi ishara da nuni da cewa ni wannan mas'ala ɗin ba ruwana a ciki, ina tsarraha abin da su malamai ne suka faɗa, kuma a shirye nake in karɓi gyara ko ishkali ko wani abu da yake da alaka da wannan.
Na'am.
Malam Mustapha, don mutumin da yake so ya yi ma mutane hukunci, lazimi ne kafin ya hukunta al'umma, kafin ya hukunta wani mutum, ya san wannan mutum a ina yake rayuwa kuma a irin wane yanayi rayuwa.
yake
Matuƙar baka san a wane yanayi ya rayu ba, so in kana so ka hukunta matakin da ya ɗauka ko wani aiki da ya ɗauka, alhaƙu wal insafu babu, bai dace da ilimi ba, kuma za ka iya zaluntar wannan mutum.
Sosan gaske, saboda za ka yi mishi hukunci.
Hukunci ne la akalla kila ka ce da yanayinka. Kila wani in ya tashi hukunci zai hukunci ne da a wannan zamanin shi da yake rayuwa.
Sosai.
Wanda ya kamata lokacin da kake so ka hukunta wani, Hukuntawar kowace iri ce, mai kyau ce ko mara kyau, akwai buƙatar ka san a wane yanayi yake, sannan ka ɗauki matakin da ya ɗauka ka ɗora shi akan wannan yanayin a wannan ya dace ko bai dace ba.
Na'am. Na'am. Kaga ya dace da wannan zamanin. Na'am. Mhm, mhm.
Amma in ya zama yanzu kamar misali muƙaddara wani yana rayuwa a ƙasar Amerika misali, sai yana so ya yi ma, bai sanya Najeriya take ba, bai taɓa zuwa Najeriya ba ko bai taɓa zuwa Nijar ba, sai yana so daidai da yanda Amerika take ya hukunta wani mutum da ya ɗauki mataki a ƙasar Najeriya ko a ƙasar Ghana ko a ƙasar Nijar, wanda kaga shi na farko abin da zai zo kwakwalwar shi la aƙalla kaza yawa yanzu duk abin da zai lissafi, zai yi lissafi ne a ci gaban menene gurin da yake, wanda yake kuma alhaƙo insafin ya ma ɗan Najeriya ko ɗan Nijar ko ɗan Ghana hukunci, insafi bai mishi adalci ba, bai mishi adalci ba.
Na'am. Sosai. Na ya kamata a ce ci gaban da akwai Amerika akwai shi ina da a ci gaban da yake inda yake rayuwa. Da wannan ka'idan bai sosan gaske.
So ka'ida dole ka san mutum wane yanayi yake.
Na'am. Sosai.
In muka zo muka kalli abin da ya shafi shugabanci, zaɓar shugaba, ya za a sauke shugaba da duk wani abu da yake da alaƙa da shi mubasharatan, wanda ba wai gudanarwa ba ne.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Gudanarwa tun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gudanar, wannan akwai sunna tabbatatta.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Mhm. Sosai.
Amma malaman nan sun zo sun ce muna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaɓar shugaba ya bar shi hannun mutane.
Mhm.
Muka zo muka kalli yadda magabata suka gudanar da rayuwarsu, za mu ga cewa alhaku wal insafu ko da ko baya da daɗi, amma waƙe da reality yana hukunta ba wata ƙa'ida tabbatacciya da suka samar da ita.
Mhm. Na'am. Sosai.
Wani abu ne in muka yi yaren wannan zamanin, wani abu ne da an gina shi a bisa ƙaddara.
Kawai.
Kawai tafiya ake yi, in abu ya auku daidai da wannan lokacin a ɗaukar mishi mataki.
A duba yanda ya kamata a yi.
Amma kafin ya auku akwai wani tsari tabbatacce da suka yi? Babu. Wannan ya sa muka ce ɗayan biyu, ko dai a karɓi ra'ayin masu cewa dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai ɗora su a wannan ba, saboda bayan da za a yi manzon Allah ya ɗora su a wannan aikin bai yi musu bayani ba, sannan manzon Allah ya bar ma al'ummar musulmi wannan aiki, alhaqqu wal insafu bai dace da shari'ar musulunci wacce take khatima ba.
Na'am. Ya zan bai ba da ƙa'idodi ba. Na'am. Sosai.
Ɗayan biyu, ko dai a ce sahabban nan su za su zo su tsara muna, ko a ce la manzon Allah ya bar mu al'umma ne har duniya ta tashi su a kansu wannan tsari ɗin.
Na'am. Dole.
Idan sahabbai ya bar masu tsara, me yasa shi da yake ma yantiqu anil hawa ne, in huwa illa wahayin yuha, ba zai yi mana tsari ba, sai ya bar ma mutanen da ba wani mai shakka cewa ba ma'asumai ba ne?
Mhm. Wahayi. Sosai. Tunda shi ne muke da aminci da ba wani abu.
Yawa shi ne ma'asumi. So shi ya kamata in dai zaɓen nan zaɓe za a yi, ya tsara muna ya za a yi zaɓen nan da me sharuɗan zaɓen nan, ya za a yi in an samu matsala a warware matsalar nan.
Na'am. Mhm, mhm. Na'am.
Suka ce manzon Allah bai wannan aiki ba, ya ban masa sahabbai.
To ba.
Sahabban da in ka zo ka kalli waƙe da reality, ka kalli me yake a doron ƙasa, za ka tarar da tare da dukkan girmama su, wallahi ba su yi wannan tsarin ba.
Mhm.
Me yasa? Ɗauke Khalifa Abubakar, ya aka zaɓe shi?
Na'am.
Khalifa Umar ya zaɓe shi bayan an gama cece kuce a Sakifa.
Sosai.
Wannan kaga hanya ta farko yadda aka zaɓi Khalifa Abubakar. Khalifa Umar,
Shi kuma Abubakar, na'am, shi kuma shi ya zaɓe shi.
Khalifa Abubakar ya zaɓe shi. Shi a wasu ma ruwayoyin suka ce lokacin da ake rubuta wasiyar shi sai da Khalifa Abubakar ya suma. Khalifa Usman ya kammala abin da Khalifa Abubakar yake so ya rubuta.
Na'am.
Wanda mun yi Umar a yanda aka ba da wasu ruwayoyi suka ce ya ce yanda aka zaɓi Khalifa Abubakar wani zaɓe ne da Allah ya tsare al'umma daga sharrin shi, duk mutumin da ya maimaita irin wannan zaɓen ko kashe shi.
Mm. Sosai. Sosai.
Wannan na farko. Aka zo zaɓen Khalifa Umar, ya zama Khalifa Abubakar ya zaɓe shi, sai da ma ya suma yana ana cikin rubutawa, daga baya Khalifa Usman ya kammala, da ya taso aka gaya mai ga yanda aka rubuta, ya ce dama abin da yake so ya rubuta kenan.
Sosai. Ya kammala. Ta yi daidai.
Wannan kaga zaɓen Khalifa Abubakar da zaɓen Khalifa Umar ba iri ɗaya ba ne, wanda yake nuna ba wata tabbatattar ka'ida da aka tsara.
Akwai bambanci sosai. Na'am.
Khalifa Usman ya aka zaɓe shi?
Mhm.
Khalifa Usman Umar ya zo ya zaɓi mutane guda shida, ya sanya Abdurrahman ibn Auf cewa gashi shine shugaban wannan kwamitin shura in sa hatta abir.
Wannan majmu. Mm. Mhm.
So wanda a ƙarshe aka zo aka zaɓi Khalifa Usman. Wannan kaga shi kuma yadda aka zaɓe shi ba irin na Khalifa Umar ba ne, ba irin na Khalifa Abubakar ba ne.
Sosai. Na'am.
Imam Ali alaihi salam, al'amura suka rikice, aka kashe Khalifa Usman, aka zo aka tarar da shi, aka ce zo ka karɓa.
Salamullahi ala maulai.
La irin hanya farko, wala ta biyu, wala ta uku.
Wala saniya wala salisa. Na'am. Mhm.
Ya aka da aka zo aka Ibn Kasir yake ce muna da aka zo aka ba Imam Ali alaihi salam, Imam Ali alaihi salam yake karɓa.
Mhm.
Aka yi ta kai ruwa rana ana sai ya karɓa, yana cewa ba zai karɓa ba.
Wannan yasa aka kwashi kwana 3 ana ƙoƙarin gamsar da Imam Ali alaihi salam Bai karɓa ba.
Ya zo ya karɓi aikin. Sosai.
A wannan lokacin wani abu da yake ƙara nuna ma ɗayan biyu, ko dai babu tsari ko akwai wasu mushkiloli masu tarin yawa da malaman nan suka ƙi gaya ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sosan gaske.
Duk wannan fa kai ruwa ranar da ake a kwana 3 ɗin nan, gawar Khalifa Usman fa tana nan gurin fa, ba a binne ta ba fa.
Kuma alhali kisan shi kisa aka mai.
Ba a binne ta ba kwana 3. Daga nan bahasi ya taso, to tunda a kwana 3 ana ta kai ruwa rana, an yi mishi likkafani da wanka ko ba a yi ba.
Ko ba a mishi ba. Sosai.
Malamai suka samu ƙaulani, Ibn Kasir ya inganta an yi mishi likkafani da wanka. Aka zo bahasi, to yanzu ya magana sallah, an yi mishi sallah? Malamai suka yi, wasu suka yi dama, wasu suka yi hagu, wasu suka yi menene, la dama wala hagu. Wasu suka zo suka ce asasan mala'iku suka yi mishi sallah da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake nuna mutane ba su yi mishi ba.
Na'am, amma mutane ba su yi mishi sallah ba. Na'am.
Wasu suka zo suka ce la, mutane sun yi mishi sallah, amma waye sallan nan?
Na'am.
Malam Alif ya ce, Malam Kili, Malam Ba ya ce, Malam Zaidu, Malam Ta ya ce, Malam Amru, Malam Jim ya ce, Malam Khalidu, waye sallah ɗin nan?
Na'am.
Allahu a'lam ala Mustafa.
Ba dai wani mutum ne ba wanda yake muttafaqun alaihi.
Takamamme in ka kalli yanayi din da dukkan girmamawa, za ka tarar da cewa wani yanayi ne da ana tafiya alhaku wal insafu ba tare da abin da ya shafi zaɓar shugaba, cire shi, ya za a yi mu'amala da matsalolin da suka biyo baya na zaɓen shi, ko kuma idan ya auku, wanda yake akan tsari.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan ba ina na san wani za su ji haushin abin da na faɗa.
Na'am.
Wallah wani ya ce kafin shi ne. Wallahi wannan malaman nan ku je ku tambaye su tsakanin su da Allah su gaya muku in akwai ka'idojin nan. Waye rubuta wannan ka'idojin?
Na'am.
Waɗanne irin ka'idojin nan? Malaman nan ba wata ka'ida da za su ce ma akwai ta tabbatatta kafin aikin magabatan nan.
Na'am.
Daga aikin magabatan nan suka rinka fito da ka'idojin. Wanda ka'ida ba shine a kalli aikin mutum a fito da ka'ida ba, shine a samar da ka'ida sai a ɗauko aikin mutum a ɗaura shi.
Aikin mutum ba a hudda kafin aikin mutum. Sosai.
Allah ya ji kan Imam Ali alaihi salam. Wani ya zo ya ce ma Imam Ali alaihi salam na rikice. Ya ce da aka yi menene?
Na'am.
Ya ce na ganka a nan ɗan uwan manzon Allah, ƙanin manzon Allah. A nan gefen kuma na ga Nana Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Matar manzo Allah. Na'am.
Sai Imam Ali alaihi salam yake ce mishi ka san me matsalar ka?
Na'am.
Ya ce a'a. Ya ce saboda kana so ka gano daidai ne ta hanyar mutane.
Na'am.
Ya kamata ka san daidai sai ka ɗauko mutanen ka ɗora su a kan daidai ɗin.
Sannan sai ka ma mutane hukunci. Na'am.
Wannan zai sa ka gane wa yake akan daidai, wane ne baya akan daidai. So matuƙar muna so mu yi bahasin nan, akwai buƙatar mu san a shugabanci da zaɓen shugaba da sauke shugaba, me hukuncin addinin musulunci wanda muna faɗin cewa kammalallen addini ne.
Sosai. Na'am. Akan shi. Sosai.
Me dole yana da hukunci, wa illa ko in babu shi wallahi bai kammala ba.
Sosan gaske.
Wallahi bai kammala ba. Mu yi makan mu adalci. Shi wannan kadiyar ba wai maganar wai zagin magabata ba ne.
An bar baya da ƙura. Na'am.
Matuƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai yi bayanin yadda za a zaɓi shugaba ba, ya za a sauke shi, in an kashe shi ya kadiyya za ta kasance, wannan yana nuna wannan addinin musuluncin wallahi ba kamili ba ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Muna da buƙatar Allah ya kuma mana sabon annabi.
Na'am. Na'am.
So kadiyya din ba ta da wani alaka, ɗayan biyu ne, ka kare magabata, ba wanda ya ce kar ka kare su, amma akwai buƙatar ka kare su akan asasin hankalinka yana aiki da kuma ma'aunai na addini.
Wanda na'am. Sosai.
Muka zo muka kalli yanayin wannan zai taimaka muna, wannan a dunkule na faɗi, wannan zai taimaka muna mu fahimci matakan da Imam Ali alaihi salam ya ɗauka.
Alaihi salam. Na'am.
Mun yi ishara da khutba da maganar Imam Ali alaihi salam wacce muka ce an kai ruwa rana a kanta, wacce Imam Ali alaihi salam yake cewa ku haska muna, ya ce law amartu bihi lakuntu qatilan aw nahaitu anhu lakuntu nasiran غير أن من نصره لا يستطيع أن يقول خذله من أنا خير منه ومن خذله لا يستطيع أن يقول نصره من هو خير مني.
Alaihi salam. Na'am. Kuntu nasir. Na'am. Na'am. Kata. Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa da na yi umarni da a kashe Khalifa Usman, wannan yana nuna ni ne makashi, ni ne qatil. Da kuma na hana, da na kasance ni ne nasir, mataimaki.
Na'am.
Ya ce sai dai wanda ya taimake shi ba zai ce Wanda bai taimaka ba na fi shi alkhairi da zama mutumin kirki.
Na'am.
Kamar yadda wanda ya yarbar da shi ba zai iya cewa wanda ya taimaka ya fi ni zama mutumin kirki ba.
Na'am.
Ƙari da mun yi ishara a zaman da ya gabata, Imam Ali alaihi salam mutum ne kamar kowane irin muhajiri da ansari da suke rayuwa a wannan lokacin.
Na'am.
Yanda muka zo muna bahasin ra'ayin Imam Ali alaihi salam akai, akwai buƙatar duk wani muhajiri da ansaru da yake wannan lokacin a yi mai irin wannan bahasi ɗin.
A ɗauko shi a yi bincike a kan shi sosai.
Me ra'ayin shi? Saboda ba iya Imam Ali alaihi salam yake a wannan lokacin ba.
Salam na'am.
Wannan muka ce malamai suka ce wannan ibara ɗin, au na haitu anhu lakuntu nasiran, da na hana kisa ɗin da na yi taimako, wani irin hani?
Na'am. Na'am.
Suka ce hani a nan yana nufin cewa Imam Ali alaihi salam bai ɗauka takobi ba ya hana wannan ya auku ba.
Alaihi salam. Na'am.
Amma in muka yi la'akari da hani na baki, za mu tarar Imam Ali alaihi salam ya yi wannan hani ɗin.
Na'am. Alaihi salam. Sosan gaske.
Wannan in ka yi la'akari da zantukan da su malamai ɗin suka ruwaita, wani abu ne da zai iya dalilai da suke a hannu za su iya taimakawa gurin tabbatar da wannan.
Mhm. Na'am.
Illa kawai bahasi shine mutumin da ya ba wannan ibara ɗin wannan ma'ana ɗin, so bahasi bai ƙare mashi ba. Alhaku wal insafu tambaya ce cewa ina Imam Ali alaihi salam yake a wannan lokacin, musamman masu cewa ya tura Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam.
Mhm. Sosai. Hassan da Hussein, na'am. Mhm.
Wannan tambaya ce da hankali yana hukunta ta, kuma ba laifi ba ne mutum ya yi tambaya.
Sosai.
Me yasa Imam Ali alaihi salam tunda ya faɗi shi bai ba da taimako na takobi ba, wanda yana nuna cewa Imam Ali alaihi salam ba zai iya ba da wannan taimakon ba a wannan lokacin, me yasa ya tura Imam Hassan da Husaini alaihi salam?
Mhm. Alaihi salam, na'am. Sosai. Mhm. Na'am, kuma an ce ya ba su izini da takobinsu su sosai.
Sun tsaya. So maimakon ya tura su ya tafi da kanshi, la aƙalla in ya tafi zai ƙara musu ƙarfi.
Sosai.
Me yasa bai tafi ba?
Mhm.
So wanda kaga ɗayan biyu ne, ko dai mu ɗauki hannu akan cewa ya tura su, mu tafi da ra'ayin cewa yana Madina, ko kuma ya zama cewa lalle wannan ibara ɗin da muka bata wannan ma'anar Imam Ali alaihi salam ba haka yake nufi ba.
Mhm. Na'am. So, sosai.
Wannan kuma ba wai sunan shi wani tada zaune tsaye ba, la, wani abu ne da wallahi akwai buƙatar a yi tambaya.
Na'am. Mhm.
Kuma wala Allah masu kallon mu sai haƙuri, mu a makarantar mu muna da irin wannan yancin wallahi.
Na'am, yanci da walwala gare ka ka faɗi abin da kake so.
Wallahi muna da yanci malam, kaga kana da yanci kai tambaya.
Na'am. Sosai, na'am.
In akwai dalili da za a warware ma, a warware ma, amma ba ka yi tambayan nan ba, malaman nan su suke haifar ma da tambaya ɗin nan, dole ka yi ta.
Mhm.
Su wanda za ka ga a bahasoshin mu yanzu, misali a ce mutum ya yi ridda, ridda hukuncin ce kisa.
Sosan gaske. So, na'am.
Za ka ga an yi bahasi, akwai ilimin da muke ce ma abin nan ilimin falsafatul fiqh.
Fiqhul falsafatul fiqh.
Falsafatul fiqh za ta zo ta ce ridda asasi wani abu ne da mutum yana da zaɓi ko bai da zaɓi.
Na'am.
Suka ce in ka kalli ridda ɗin nan, wasu dalilai ne suke sabbaba mutum ya yi ridda, wanda yana nuna ba a zaɓin kanshi ya yi ba.
Ba zaɓi, ba da zaɓin mutum ba ne. Mhm. Na'am.
Dalilai ne aka tattara, tun da dalilan nan in aka tara ɗaya da ɗaya dole ta zama biyu. Dalilai ne suka tattara ya ridda.
Sosai.
Me yasa za a yi mai hukuncin kisa alhali ya yi wani abu da ba a bisa zaɓin shi ba?
Mhm. Ba ikhtiyari ba ne, na'am.
So wannan kaga tambaya ce, kuma dole malamai su ba su amsa.
Mhm. Sosai.
So mu a makarantar mu akwai wannan yanci din, wannan kadiyoyin nan akwai buƙatar mu zo mu girmama hankalin mu a kansu.
Sosai. Mhm.
Ba bahasi ba ne na atifa ko na wani abu ba.
Na'am. Mhm.
Idan muka zo muka yi la'akari da abin da malaman sunna suka ruwaita, wanda kuma in ka kalli wasu ruwayoyi da aka ruwaita a Shi'a suna ƙarfafa ba, za ka tarar da cewa Imam Ali alaihi salam wani abu ne musallan tabbatacce a duniya tarihi, bai yarda da kisa ba, bai yi umarni da shi ba,
Na'am. Na'am. Na'am.
kuma bai karkata ya zuwa gare shi ba.
Na'am.
Illa kawai wasu malaman sun ƙara da cewa Shi'a da sunnar ya hana hani na baki, amma masu ƙaddamar da aikin ne ba su karɓi abin da ya faɗa ba.
Na'am. Aikata. Na'am. Waɗanda suka yi niyyan kisa, Imam Ali ya ba su shawara cewa lalle kar ku yi kisan.
Waɗanda suke niyan kisan ya ba su shawara cewa kisa ba shi ne halli ba.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda a zantukan da muka karanta a baya, ya samu Khalifa Usman ya gaya mai matuƙar aka kashe shi an haifar da wata matsala da har duniya ta tashi,
Na'am. Na'am. Za a kashe waɗansu
al'umman musulmi za su ci gaba da girban wannan matsala ɗin.
sosai.
Kuma abin da ya auku a waƙi'u da reality kenan.
Tabbas haka ne.
Daga ciki Ibn Kasir yake cewa, a haska mana wannan ibara, wa qad atana al-hafizu Al-Kabiru Abul Qasim Ibn Asakir bi jami'i turuq al-warida an Ali annahu tabarra'a min dami Uthman wa kana yuqsimu ala dhalika fi khutabihi wa ghayriha annahu lam yaqtulhu ولا أمر بقتله ولا مال ولا رضي به ولقد نهى عنه فلن يسمعوا منه.
Na'am. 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 Na'am.
ثبت ذلك عنه من طرق تفيد القطع عند كثير من أئمة الحديث ولله الحمد والمنة.
Na'am.
Ibn Kasir yake cewa hakika Alhafiz Alkabiru babba Abul Qasim Ibn Asakir ya ɗaukan makanshi aikin tattara hanyoyi daga Ali alaihi salam waɗanda suke nuna Imam Ali bai yarda da zubar da jinin Khalifa Usman ba.
Na'am.
Kuma ya kasance yana rantsuwa a kutubobin shi cewa shi bai ne shi bai kashe Khalifa Usman ba, bai yi umarni da kisa ba, kuma bai karkata zuwa ga kisa ba, kuma bai yarda a yi kisa ba.
Na'am. Na'am.
Walaqad naha anhu, ya ce na hana a yi, falam yasma'u minhu, amma ba su ji abin da ya hana ba. Wannan kaga wannan ibara za ta ƙarfafa ma'anar da Sheikh Muhammad Abdu da Ibn Abil Hadid suka ba maganar Imam Ali alaihi salam da yake cewa da na hana da na zama nasiran.
Na'am. Alaihi salam.
Sai ya zama hanawa a nan hanawa ne na jiki, ba wai hanawa na magana ba.
Ya taimaki. Na magana ba. Na'am.
Wannan ibara ɗin a ina ta zo? Ta zo a littafin Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Ismail Ibn Umar ne Ibn Kathir, a bugun Maktabatul Ma'arif Beirut ne. Littafin yana da juzu'i 14, juzu'i na 7, shafi na 216.
Na'am.
Wannan ibara ɗin, illa kawai yanzu tasa'ulan da ya rage shine tambayar to me yasa shi Imam Ali alaihi salam bai ba da wannan gudunmuwa ɗin ta jiki ba, da ya je da kanshi, yana da jarunta da sauransu.
Ya salam. Na'am, ya je da kanshi tun da duniya ta shaidi yana da jarumta. Na'am.
Wannan shine bahasi, shi ma za ka tarar da malamai suna bayani cewa na farko, tashin farko, Imam Ali alaihi salam yana nan ko baya nan?
Na'am. Na'am.
Wanda in ka kalli zantukan malaman nan kakkab za su ce ma Imam Ali alaihi salam abin da ya inganta a duniyar tarihi baya gurin da aka kashe Khalifa Usman.
Na'am.
Illa kawai bahasi shine to yana Madina ko baya Madina?
Na'am.
Idan baya Madina kaga ƙadiyya ta warware. Wanda baya nan aka yi kisa ba aka zo ka ce me yasa ba ka zo ka ba da gudunmu, ka kawo jikinka ka ba da gudunmuwa ba. Illa kawai baya nan, ba wani maganar ya tura Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam.
Maulana babu shi. Na'am. Da Hussein alaihi salam.
Allahumma illa sai in za a tabbatar muna a wancan lokaci akwai ci gaban da ko dai ya tura wani ya yi sauri ya zo ya faɗi sako, wannan kuma bi ɗariƙin aula shi ya zo da kanshi.
Ya faɗi.
So ƙarshe a ce da irin wannan zamanin ne akwai waya, kila ya kira su ya ce ku je ku ba da gudunmuwa.
Na'am. Sosai.
Wannan in baya Madina ɗin. In kuma yana Madina har yanzu wannan tasa'ulin nan me yasa bai tafi da kanshi ba yana nan.
Sosan gaske.
Amma me zantukan malamai akan cewa Imam Ali alaihi salam yana nan ko baya nan?
Alaihi salam.
Daga cikin abin da Ibn Kasir ya gaya mana ya ce lamma qutila Uthman ji'tu aliyan wa huwa jalisun fil masjidi.
Na'am.
A haska muna wannan ibara din, wa alaihi imamatun sauda.
Na'am.
Wannan magana ta farko. Ta biyu yake cewa qala sami'tu aliyan wa huwa fi babil masjid aw inda ahjar az-zayt rafi'an sautahu yaqulu allahumma inni abra'u ilayka min dami Uthman.
Dam Usman. Na'am.
Qala qutila Uthman wa Ali ghaibun fi ardin lahu. Wanda in ka kalli waɗannan zantuka ɗin zaka ga cewa Ibn Kasir yana ƙoƙarin ya nuna mana kaɗa'an gurin da aka yi kisa Imam Ali alaihi salam bayana.
Salam bayana. Na'am.
Na farko aka ce yana ƙofar masallaci saye da bakin rawani, wanda kaga yana nuna yana cikin Madina ɗin.
Na'am. Na'am.
So wannan tasa'uli zai zo, me yasa bai tafi da kanshi ba?
Sosan gaske.
Muka kalli zance na biyu, sami'tu aliyan wa huwa bi babil masjid. Shi mai wannan zancen na biyu yake cewa yana da taraddudi, ko Imam Ali yana babil masjid ne ko inda a hajarin zaiti, rafi'an sautahu.
Na'am.
Ana gaya mishi an kashe Usman, yake cewa Allah ka da ni bana cikin waɗanda suka yarda da kisan Khalifa Usman.
Usman. Na'am.
Magana ta uku da Ibn Kasir ya kawo shine a lokacin da aka kashe shi wa Aliyun ga'ibun fi ardin lahu. Imam Ali yana Wani muhalli da yake nashi ne, amma baya wurin da aka yi kisa ɗin.
Kisa, na'am.
So wanda kaga wasu malaman sun nuna la ba asasan ma baya cikin garin So in ya zama cewa baya cikin garin Madina, wanda mun ɗauka ga'ibin fi ardin lahu, wannan ardin lahu ɗin mun ɗauka tana cikin Madina, wa illa in bata cikin Madina, wannan kaga wannan zancen nashi yana tabbatar da cewa lalle Imam Ali alaihi salam baya Madina.
Madina, na'am. Na'am. Ma'ali baya nan, na'am.
So in ya zama baya Madina, shikenan in warware matsala.
Matsalan cewa bai tahi ba ko kuma ya tura Imam su Hassanain.
Tambayoyin cewa me yasa bai je ba. Ko illa kawai magana ya tura Imam Hassan da Husaini alaihi salam, wannan tana da gyara.
Salam. Na'am.
Amma in yana Madina din,
Mhm.
akwai malaman da suka ba da amsar wannan tambayar, amma bina'an akan amsar su, su ba su yarda cewa Imam Ali alaihi salam ya tura Imam Hassan da Husaini ba.
Ali alaihi salam. Sunna. Na'am.
Saboda suna cewa Imam Ali alaihi salam ya san cewa yanda mutanen nan suka taso suka yunƙuro, so shi ba zai iya dakatar da su ba ya hana aukuwar wannan kisan ba.
Na'am. Mhm. Sosan gaske.
Saboda haka wannan yasa bai je ya kai ɗauki ba.
Mhm.
So matuƙar ba zai iya hanawa ba, baya da wata ma'ana ya tura Imam Hassan da Imam Husaini alaihi salam.
Hassan da Imam Hussein. Na'am.
Kamar yadda shi ba zai iya hanawa ba, haka Imam Hassan da Imam Husaini alaihi salam ba za su iya hanawa ba.
Hassan da Hussein ba za su. Na'am.
In aka ce wala Allah ya kai su ne saboda yanke uzuri, wannan shi ma yanke uzuri yana hujjata cewa shi ma Imam Ali alaihi salam ya tafi da kanshi,
Alaihi salam. Sosan gaske. Tunda shi na nan.
tunda yana nan.
Mhm.
So wannan wata tambaya ce da in ka bibiyi jawabai malaman nan ba su warware ba, ni a iya gurin da hannuna yake kai.
Na'am. Na'am.
Wanda hanya mafi sauƙi, matuƙar muna so mu bata ma'anar da su Sheikh Muhammad Abdu suka bata da Ibn Abil Hadid, akwai buƙatar mu ɗauki ra'ayin cewa asasan Imam Ali alaihi salam baya cikin garin Madina.
Mhm. Na'am. Ali alaihi salam.
In ya zama baya cikin garin Madina, zai zama ƙadiyya ta warware, amma ba wani maganar ya tura Hassan da Husaini alaihi salam.
Na'am. Na'am, su je su ba da kariya nan.
In ma Hassan da Husaini alaihi salam sun je gurin, ba Imam Ali alaihi salam ya tura su ba, wazifa ce da ta hau kansu suka je su sauke.
Alaihi salam ya tura su. Kansu na. Na'am.
So ta wannan hanyar ba wani mushkila, amma a ce ya tura, wannan wani abu ne da baya warware matsala.
Matsala, na'am.
Malam Mustapha, a nan in muka yi la'akari da janibi na farko, cewa muka kalli janibi na farko na Imam Ali alaihi salam baya goyon bayan kisa.
Mhm. Sosai.
Illa kawai akwai malaman da sun yi ƙoƙari su nuna cewa Imam Ali alaihi salam yana goyon bayan ayyukan Khalifa Usman.
Mhm.
Ban san ko za mu je hutu ba ne.
Usman, na'am. Eh to ina son za mu je hutu ina to insha Allah.
To malam, mun dawo malam insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan shi wannan karatu ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora mana daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Jama'a ku tashi mu sami rabon mu, watan ibada ya kama.
Jama'a ku tashi mu samu rabon mu, watan bonanza ya kama.
Alhamdulillah, mun gode Allah bisa ni'imominsa marasa iyaka ko yaushe da yake zubowa bayansa. Subhanalillahi, tsarki na kaɗai takar komai nasa. Girma yana gun Allah shi ɗaya, babu girma ga waninsa.
Jama'a ku tashi mu samu rabon mu, watan bonanza ya kama.
Mun gode Allah wanda ya fifitar da wannan al'umma a bisa dukannin al'ummomi, mu ya bai manzan rahama, ya ba mu ƙur'ani da watan Ramadana dan ƙarin ni'ima, ga Lailatul Qadri a ciki babban dare in ya kama.
Jama'a ku tashi mu samu rabon mu, watan bonanza ya kama.
Ya Rabbi, ƙara salati bisa shuma gaban bayin Allah, adadin yawan da kamar gaba ɗaya har zuwa yau. Ya Allah, ka ƙara ninka kamar sa, ka ƙara yi yawan adadin.
Sallah ya Rabbi salli alaihi.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A akar makalla, kun so ku ƙara mana haske akan ita wannan mushkila ta kisan Usman, to kuma sai muka je hutu. Bismillah kuma malam.
To, Malam Mustapha, kamar yadda na faɗa, kaga ta janibin in ka kalli cewa Imam Ali alaihi salam yana goyon bayan masu kisa, duk mutumin da ya kalli dalilai da kowace irin ma'ana ya ba dalilan nan, zai samu yaƙinin cewa kada'an Imam Ali alaihi salam baya goyon bayan kisa.
Alaihi salam, Alaihi salam. Bai goyon bayan kisa, na'am.
So wannan wani abu ne da musallam da za ka kai, sai dai wala Allah mutum ya zo ya tarar da wasu tambayoyi da kila malamai ba su warware mishi ba, amma dai zai samu yaƙinin cewa kada'an Imam Ali alaihi salam baya goyon bayan kisa.
Alaihi salam. Na'am.
Illa akwai wata matsala da wasu malaman suna suka fuskanta a nan da suka ba kansa aikin sai sun gyara wannan matsala ɗin.
Na'am.
Cewa yanzu to Imam Ali alaihi salam baya goyon bayan kisan Khalifa Usman, kuma bai ce a kisa ba, kuma bai da hannu, ba a yi shawara da shi ba, amma yanzu ya yadda da abin da Khalifa Usman yake yi ko bai yarda ba?
Na'am.
A nan ne suka tarar da kansu a wani guri da suka ba kansu aiki mai yawan gaske, wanda kuma tare da dukan girmama aikinsu, wani aiki ne ga baki ɗaya da suka gina shi da bai dace da waƙi'u da reality ba, da abin da yake doron ƙasa ba.
Na'am. Na'am.
Sun yi ta kawowa ko da ko isnadi sun ce muna ya inganta, amma in muka zo muka kalli waƙi'u da reality da abin da yake a doron ƙasa, za mu tarar da cewa alhaqqu wal insafu, gaskiya ƙwaya ɗaya ita ce rak, Imam Ali alaihi salam bai yarda da gudanarwar shi ba.
Wal insaf.
Me yasa? Saboda Imam Ali yana hawa, a daina maganar bid'o'i ko kuma abubuwan da aka canza Imam Ali ya gyara.
Na'am.
Shi kanshi shakalin tafiyar sai da Imam Ali alaihi salam ya canza shi.
Sai da Imam Ali ya canza shi sosai.
Da Imam Ali ya yarda, ba buƙatar ya canza.
Na'am. Bai buƙatar ya canza. Wannan dalili ne akan cewa bai yarda da sosan gaske.
Dalili ne na kan cewa bai yarda da tafiyar da aka yi ba. Wannan yasa tun da ya zo, kama daga shugabanni ya ake raba dukiyar ƙasa, duk sai da Imam Ali alaihi salam ya canza su.
Na'am. Waɗansu ana
Da ko ya yarda, me yasa aka kashe shi? Daga harkar gudanarwa ce. Da ya yarda da gudanarwar, akwai buƙatar ya tafi akan ta.
Na'am. Sosan gaske.
Yana zuwa ya ce bai zai tafi akan ta ba. Kuma shi yasa lokacin daga cikin abin da aka kai ruwa rana da shi akwai wannan.
Na'am.
Lokacin da aka zo aka bashi sharaɗin da yasa aka ba Khalifa Usman khalifanci shine zai tafi akan menene?
Sunnan da Umar.
Tafarkin Khalifa Abubakar da Khalifa Umar. Imam Ali ya gaya musu, ya ce shi ba zai tafi akan wannan ba.
Na'am. Na'am. Tun lokacin da aka so a yi zaɓen Usman da Ali.
Tun ka lokacin zaɓen Khalifa Usman da Imam Ali an ce mai in ya yarda za a ba shi khalifanci ya tafi akan sunnan Khalifa Abubakar da Umar, ya ce bai yarda ba.
Na'am. Alaihi salam. Bashi. Na'am.
Wannan yake nuna sunnan Khalifa Abubakar da Umar Imam Ali alaihi salam ya yarda?
Bai yarda da ita.
Bai yarda ba.
Na'am.
So yanzu ma da bayan kashe Khalifa Usman ya gaya musu, Usman ma da ya karɓa ya ce zai tafi, tare da cewa an ka kalli waƙi'u da reality bai tafi akai ba a wasu gurare.
Na'am.
Ya ce to ni ku sani har yanzu ni fa ina nan kan ra'ayina, ba zan tafi akan sunnan su ba, amma na yi muku alƙawari zan tafi akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wannan wani abu ne da tarihi ya hukunta. Kuma ƙari akan cewa sunnonin shi shi ma Imam Ali bai yarda ba, da ya zo wasu abubuwan da suka samar Usman ya tafi akai canzawa ya yi.
Na'am. Sosan gaske.
So wannan waƙi'u da reality ne, muna so ko ba ma so ba za mu iya canza shi ba. Wanda dole a ƙarshe dai wannan maganar Imam Ali alaihi salam ta farko da muka karanta, yana ganin cewa masu kisa sun kuskure, yana ganin kuma yanda aka tafiyar da gwamnati din ba haka aka ya kamata a tafiyar da ita ba.
Salam. Na'am. Sosai.
Wannan shine abin da tarihi yake hukunta. Na san ba zai yi ma wasu daɗi ba, amma waƙi'u da reality ne da ba za mu iya canza shi ba.
Na'am. Sosai.
Ba ko ruwan kafin da shinin da kufuru da bata da zan duk abin da za ka yi, wannan ba za ka iya canza shi ba.
Tunda abu ne da yake tabbatacce, rubutacce kuma sosai.
Ya riga ya auku, ya riga ya auku. Allahumma illa sai wani zai zo ya bahasi ya ce gabaki ɗaya duk wannan rubutun da aka yi ba daidai ba ne, wannan muna maraba da irin wannan malami ɗin.
Na'am.
Allah ya sani muna yi mishi maraba ya zo ya muna wannan bahasin ya zube muna da dalili da hujja, ba aɗifa ba ko son rai.
Amma kuma da dalilin shi kuma ya tabbatar. Na'am.
Malam Mustapha, wata kadiya da take a nan gurin da kuma ita aka fake da ita aka tada yaƙoƙin da suka biyo baya.
Akan makalla.
Kafin mu je akwai tambayar da nan gaba za mu zo mu ansa.
Na'am.
Da gaske Imam Ali alaihi salam shine wanda ya fara ɗora takobi akan musulmai? Kasan Ibn Taymiyyah a baya duk sun gaya mana haka.
Sun faɗi haka sosai.
Da gaske haka ne?
Ba gaskiya ba ne.
A je a bincika tarihi.
Sosan gaske.
Imam Ali lokacin da ya zo shine a lokacin shi aka fara rigima. A je a bincika waɗannan da suke ce ma menene yaƙoƙin ridda. Da gaske waɗanda aka kashe sun yi ridda ne?
Sosai, waɗanda suka ƙi ba da zakkansu sosai.
Duk wanda aka kashe da sunan yaƙin ridda ya yi ridda?
Ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne. Kuma za mu zo mu tabbatar, Malam Mustapha, ai ba da awa muke ba.
Waɗansu kawai
Wasu da aka kashe da sunan ridda a lokacin Khalifa Abubakar, wallahi ba su yi ridda ba, musulmai ne.
Sosai. Balma har ma ya samu challenge ga sahabbai shi Abubakar nafsu.
La shi yasa aka samu saɓani tsakanin Khalifa Abubakar da Khalifa Umar.
Sosan gaske.
Khalifa Umar yana faɗin wannan fa da aka kashe musulmi ne, dole a tsaida ma Khalidu da haddi.
Sosai.
Khalifa Abubakar ya ce ya ijtihadi, ya kuskure. So Imam Ali ne ya fara yaƙi tsakanin da lokacin da khalifancin Imam Ali ne musulmi suka fara yaƙi, tun lokacin Khalifa Abubakar aka fara.
Sosai.
Kawai wasu malamai sun zo sun samu riga wai mutane sun yi ridda. Waye ce sun yi ridda ne? Ban ce ba wanda ya ridda ba.
Amma dai mafi yawancin su ba ridda suka yi ba.
Dukkan sun ridda suka yi. Ba ridda suka yi ba, malam.
Sosai.
Ba ridda suka yi ba.
Na'am. Waɗansu dalilai ne suka dogara su.
So wannan za mu zo za mu zo mu yi bahasi akan shi ko da a sama ne.
Insha Allah.
Wala Allah masu ba kallon musu gana zo da baki, wallahi ba su yi ridda ba, ba kowa ya ridda a wannan lokacin ba.
Gaskiyar lamari.
Gaskiyar al'amari ba kowa ya ridda ba.
Na'am.
Kawai malamai ne suka zo suka ga musu hukuncin kafirai, aka ce sun yi ridda.
Kawai saboda su barrara su su ba waɗancan uzuri.
Yawwa, malam. Yawa, kawai a ce ai shikenan ridda ake. Wala ba wala wasu su ba ridda suka yi ba, malam.
Na'am.
Musulmai ne, malam, aka kashe kuma sabon manzo Allah ne.
Mu'minai ne ma wallahi malam.
Wannan a dunkule. So wannan za mu zo bahasi akan shi.
Insha Allah.
Wala Allah shi ma wannan su ga yayi zafi, su yi haƙuri wala masu kallon mu su je su bincika. In ba haka ba ne abin da na faɗi kafin shine bid'a batacce duk su ɗaura min, la mushkila. Amma kafin ka ɗaura min je ka bincika akwai ko babu.
Sosai. Sosai.
Malam Mustapha, bahasi shine yanzu me yasa Imam Ali alaihi salam bai hukunta waɗanda suka yi kisa din ba?
Na'am, tunda yanzu mulki ya zo ga hannun shi.
Yanzu kaga ka'ida, kaga tashin farko mu tambaya, idan aka yi irin wannan kisa din a ka'ida sai an zaɓi shugaba ya zo ya zauna zai yi hukunci, ko kula akwai waɗanda nauyinsu ne su hukunta wanda ya wannan.
So Na'am. Na'am. Sannan mutum 100 duka kamo su za a yi a kashe su.
La za mu je wannan.
Na'am.
Wannan kaka tambayar farko.
Na'am.
Tambaya ta biyu, su magabatan da suka gabaci Imam Ali alaihi salam ya suka yi?
Alaihi salam. Sosai.
Khalifa Umar kashe shi aka yi.
Ya aka yi mu'amala da kisan shi?
Ya aka yi mu'amala da kisan shi?
Na'am.
Tunda wasu bayan abin da ya auko akwai waɗanda sun yi dumu-dumu da jinin wasu.
Na'am.
Khalifa Usman ya tarar da shi, ya kawo ma majalisa a tattauna me hukunci. A nan wasu suka ce dole a kashe waɗannan tunda an tarar da su sun yi kisan da ba su da dalili.
Na'am.
Wasu suka zo suka ce ma Khalifa Usman, lokacin da aka yi kisa ba kai ne khalifa ba, yanzu da kawo khalifa ba ka nan aka yi kisa, yanzu da ka zo khalifa ba ruwanka da kisan da aka yi, ba lokacin khalifancin ka ba.
Na'am. Su shi.
Wannan muka ɗauki wannan ra'ayin, ba wani dalilin da za a zo a ce mai Imam Ali alaihi salam yanzu me yasa ba kai ba?
A Imam Ali me yasa bai hukunta wancan ne?
Allah ya ce Khalifa Usman ma akwai waɗanda ya kamata ya kashe su bai kashe su.
Na'am. Na'am. Hazihi bitilka.
Me yasa za a ce ni zan yi? Ce mishi aka yi kar ka kashe su saboda lokacin da aka yi wannan ba kai ne khalifa ba.
Na sosai.
Yanzu Imam Ali lokacin da aka kashe Khalifa Usman khalifa ne, mutum ne kamar kowa a cikin muhajiru na da ansaru.
Ba khalifa ba khalifa. Sosai gaske.
Wannan na farko.
Sosai.
Na biyu, wace wannan kaga amsa ce in sahatta abir za mu iya cewa jawabi ne menene na qadi.
Na'am. Naƙadi ne. Na'am, ba ta halili ba ne.
Jawabi ne da baya warware matsala malam.
Na'am.
Jawabi ne da baya warware matsala. Illa kawai yanzu zai zo a ƙara wallahi to shi kanshi Khalifa Usman a nan gurin fola akwai buƙatar ya hukunta waɗanda suke da hannu a kisan Khalifa Umar, ko waɗanda suka zo suka kashe waɗanda suka kashe Khalifa Umar, ko waɗanda ba su ji ba su gani ba a kisa ɗin.
Insafan. Waɗance ne kisan us. Mhm, mhm. Sosai.
Ya shi ma akwai buƙatar ya zo ya faka me yasa bai hukunta su ba?
Yanzu me ake cewa ƙilu ta jawo Barau.
Wala to ai bai hukunta su ba kuma. Wala Khalifa Usman bai hukunta su ba.
Sosai.
Wala wani yasa abi ya zo ya ce lokacin da aka yi malam baka nan ba kai ne khalifa banzu da ka zama khalifa ba khalifancin ka aka kisa ba maulana.
Halal. Na'am.
Allah ka wannan yake nuna ma akwai tsari
Mhm.
tabbatacce da suka gina?
Ba.
Babu.
Babu.
Me yasa Imam Ali alaihi salam bai hukunci ba? Tashin farko, kamar yadda muka yi ishara, marubucin Jamalul Ka'aba ya yi ƙoƙari ne duk ƙadiyoyin ya tattara su bina'an akan abin da shi Imam Ali alaihi salam ya faɗa.
Mhm. Na'am. Alaihi salam. Mhm.
Da ya zo a nan ƙadiyar ya kasa ta kashe biyu.
Na'am.
Na farko, me yasa Imam Ali bai hukunta ba?
Sosai.
Na biyu, muƙaddara za a yi hukunci, ya hukuncin zai kasance?
Nan ma wani aiki ne mai zaman kanshi.
Wannan ya ƙadiyya ce biyu. Yadda na farko, Imam Ali alaihi salam yana da mahanga
Sosai. Mhm.
Wanda kuma ya ce ita wannan mahangar ita ce koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Cewa a lokacin idan aka samu matsala ta auku, kafin shugaba ya yunkura ya yi hukunci, yana da buƙatar abubuwa su kawwana, yana da buƙatar wasu tubalan abubuwa tabbatattu guda huɗu kafin shugaba ya motsa ya yi hukunci.
Ya ɗauki hukunci, na'am.
Matuƙar waɗannan sharuɗan ba su cika ba, wannan yana nuna a bisa ƙa'ida ba wani nauyi da ya hau shugaba
Na'am, nazartar da hukunci.
na zantar da hukunci.
Sosai.
Marubucin Jamal al-Ka'aba yake cewa ku kalli tarihi kakab gabaki ɗayan shi, shi'ar shi da sunan shi, sharuɗan da zai sa Imam Ali alaihi salam ya yi hukunci ba su kammala ba.
Na'am. Salam. Faliza bai ɗauki hukunci ba.
Wannan yasa bayan da za a iya hukunci, saboda hukunci yana aukuwa ne a lokacin da aka cika ka'idodin da za ka yi hukunci. Ba ka'idar yin hukunci. Saboda haka ba nauyin da ya hau menene shugaba.
Na'am. Shugaba, na'am.
Amma waɗanne rukuna ne? Ka'ida ta farko, dole ya zama akwai mai kawo ƙara.
Na'am.
Wane ne mai kawo ƙara? Ko dai waliyan jinin shi wanda aka zubar, mu ce a wannan ƙadira bari mu kai tsaye, ko dai ya zama 'ya'yan Khalifa Usman za su zo su kawo ƙara su ce muna ƙarar an kashe muna baba.
Jinin shi wasu. Na'am. Na'am. Na'am.
Ko kuma a ƙa'ida akwai wani mutum da an naɗa shi a tsarin gudanarwa, shine duk wanda irin wannan abin ya auku to a bisa tsari shi zai bi shi ya kawo.
Shi zai mutaba'a
Bayan an zaɓi sabon shugaba zai zo ya kawo ya ce to mun shigo da ƙarar kashe wane da aka yi kafin a naɗa ka.
wani da aka yi, na'am. Na'am.
Ko kuma ya zama shi shugaban shine wanda zai kawo ƙadiyya ɗin ya tsarraha.
Na'am.
Illa kawai akwai ƙadiyoyin da wani lokaci ko da su waliyan ba su yi magana ba, to lazimi ne ga shugaba saboda samar da tsari da nizami shi ya ɗarraha wannan ƙadiyya ɗin.
Shi bijiro da su sosai, sosan gaske.
Wannan kaga muna da buƙatar wannan tubali na farko.
Na'am.
Tubali na biyu, muna da buƙatar wanda ake tuhuma. Akwai buƙatar a zo a kawo wasu da ake tuhuma a ce ga su muna tuhumar su, su suka yi kisa.
Su ne su suka yi kisan, na'am.
Kaga shugaba lokacin da ya zo ya ce na kawo maganar wanda ya kashe Khalifa Usman, akwai buƙatar in shi ne ya ce wane da wane da wane da wane su suka yi kisa.
Na'am. Da wane su nake tuhuma sosai.
Kaga dole ya tabbatar da su. Idan kuma 'ya'yan Khalifa Usman ne, dole su kawo waɗanda suke tuhuma da su suka kashe menene babansu.
Su ayyana waɗansu mutane, na'am.
Idan akwai wannan wanda babu, kan mu ma kawo shi, yanzu biyu muke da su, daga 'ya'yan Khalifa Usman sai Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Salam.
Dole su za su zo su kawo ƙara, kuma sharaɗin kawo ƙarar su ayyana wanda ya kisa.
Na'am.
Wannan sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku, masu ƙara ɗin musamman iyalan shi wanda aka yi kisa su faɗi me suke nema a yi musu ne.
Wanda aka kashe. Na'am.
Suna neman diya ne, ko suna neman ƙisasi ne, ko kuma sun yafe ne.
Ko kuma suna son a ba su ƙisasi ne, na'am.
Su ne dole in ka kawo ƙara ka su bayyana me suke so a yi ne.
Na'am. Sosan gaske.
Na huɗu, dole ya zama akwai wani shugaba da wanda me ke kawo ƙara ya yarda da shi da hukuncin shi, da wanda ake tuhuma ya yarda da hukuncin shi.
Na'am. Na'am. Shi ma ya yarda da shugaban, na'am.
Wannan zai sa in shugaban ya yanke hukunci, hukuncin ya zama menene? Zartacce, ya samu karɓuwa.
Na'am, kuma ya samu karɓuwa. Na'am.
In ka kalli waɗannan sharuɗa ɗin a ƙadiyar kashe Khalifa Usman ba su cika ba.
Na'am. To afuwan malam, sai dai wata tambayan da za ta iya kawo kanta ana. Su waɗannan sharuɗa guda huɗu ɗin da a ƙaddara an rasa ɗayan, za a iya zartar da hukuncin koya?
Ai ko ɗaya aka rasa, Malam Mustapha, wani hukunci zai zartu?
Na'am, kenan waɗannan sharuɗa ne tabbatattu na, na'am, ba wanda zai karɓa ƙara.
Yanzu mai kawo ƙara ya kawo ƙara, amma ba wanda ake tuhuma. Mutane ne da yawa suka je ba a san waye kisan ba.
Na'am.
To wa ake tuhuma? Sai an zo a zo a ce gabaki ɗaya ana tuhumar su.
Na'am.
Kowa zai ce ni ba ni na yi ba, ni ba ni na yi ba. Akwai buƙatar a samu wani wanda shi ya zartar da kisa, saboda yanzu a ce mutum 100 sun je, duka mutum 100 ne suka riƙa takobi suka sare shi.
Na'am, in su duka ne to ta bayyana.
Kaga waɗannan mutum 100 ba matsala.
Eh, ta bayyana.
In mutum ɗaya ne, kaga an san wanda ake tuhuma.
Na'am.
Inu Billah Ibn Kasir ya ce akwai malaman da suke cewa wanda ma ya kashe Usman an kashe shi. To wa za a hukunta, malam?
To in an kashe shi intaha.
Ba wanda ya kisa an kashe shi. Wa kuke so a zo a kashe yanzu? Sai dai a ce waɗanda suka taimaka mai a zo a hukunta su, shi kuma hukuncin su hukuncin kisa ne?
Na'am, tunda su ba kisa suka
Ba kisa suka yi ba, su taimakawa suka yi aka yi kisa. Sannan a kaddara mutum 100 ne, in muka je wannan kotun da ya kaddara, malamai me suka faɗi? Suka ce mutum 100 ne, in an kashe mutum ɗaya za a iya kashe mutum 100 saboda mutum ɗaya? Dole mutum ɗaya za a kashe.
Sosai.
So wannan duk muna kaddarawa ne, akwai buƙatar waɗannan kuma ko a hankalce yanzu ka lura.
Sosai.
Bayan da za a yi a ce an kai wata ƙara a kotu an yi magana babu waɗannan. Dole a samu wanda yake tuhuma.
Sosai.
A samu wanda ake tuhuma, ga mai ƙara, ga wanda ake tuhuma, ga abin da yake kai ƙara akai yake so a yi mishi, sannan ga shugaba wanda zai iya warwarewa.
Sosai gaske.
La akalla ko da alƙali ne, mu ce alƙali wanda in yi hukunci, mai ƙara da wanda yake tuhuma ya yarda da hukuncin shi.
Sosan gaske.
Wannan sharaɗi ne. So mu zo mu kalli kadiyar ya auku. Yake cewa muka kalli tarihi za mu tarar bai auku ba. Su wane ne suke cewa a kashe waɗanda suka kashe Khalifa
Masu biɗin jinin Usman.
Masu biɗar jinin Usman. Ya ce tashin farko wanda ya fara shine Marwana, Walidu da Sa'id ibn As.
Na'am.
Waɗannan duka a ƙa'ida ba ko ɗaya daga cikinsu wanda yake da haƙƙi ya kawo ƙara.
Na'am.
Kuma su ba ƙara suke kawo ba, cewa suke a kashe su, a zo a kashe su.
Na'am.
Wannan tashin farko. Bayan su aka zo magana Ɗalha, Aisha, Zubairu.
Na'am.
Suna da wannan haƙƙi?
Su ma ba sa cikin wannan Na'am.
Su ma ba sa ciki. Bayan wucewa aka zo maganar Muawiya. Muawiya yana ciki? Baya ciki.
Baya ciki.
So yaushe ne waɗannan mutanen suke da yanci su zo su nemi wannan? Imam Ali alaihi salam ya ce 'ya'yan Khalifa Usman su zo su ce mun sanya su wakilai.
Na'am.
Su ne wakilanmu. Su kuma su zo su kawo ƙara su ce muna ƙarar wane da wane. Ba wai su yanke, saboda su yanke hukunci suka yi.
Su Hukunci suka ɗauka.
Sun ce kawai za a zo a kashe su. Wannan tashin farko akwai buƙatar wanda ake toma aji me yasa yake
Dole a bar shi yayi magana da bakin shi.
Dole a bar shi yayi magana. So dole akwai buƙatar a samar da kotu wacce za ta zo ta yi bahasi a kai.
Ta yiwu zai iya kare kanshi. Na'am.
Malam Mustapha, muka zo, wala Allah wani ya ce wala Allah wannan malamin shi ya zo ya ƙirƙiri wannan.
Aka makalla.
Mu haska mana wannan ibara. Imam Ali alaihi salam yana cewa fa haula'i banu Uthman rijalun qad adraku laysu bi atfal wala muwalli alaihim falyatu ajma'u bainahum wa bain qatlati abihim fa in ajazu an hujjatihim falyashhadu li Muawiya bi annahu waliyuhum wa wakiluhum wa harbuhum fi khusumatihim وليقعدوا هم وخصماؤهم بين يدي مقعد الخصوم إلى الإمام والوالي الذي يقرون بحكمه وينفذون قضاءه وأنظر في حجتهم وحجة خصمائهم.
Na'am. Atfalin. Na'am. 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 نعم. نعم. Na'am.
Wannan in muka yi la'akari da wannan maganar tana yi muna ishara zuwa ga menene?
Su kansu ba su ma yadda ma da
Sharuɗan da dai shi wannan malamin ya yi ishara da nuni gare su.
Na'am.
Cewa na farko yake cewa ga 'yan Khalifa Usman nan, ai ba ƙananan yara ba ne, balagai ne, balantana a ce suna da waliyi, su ne waliyin jinin shi, sannan ba su sa wani ya zama wakilinsu ba.
Na'am.
Ya ce to su zo a ɗauko waɗanda ake zargi da sun kashe Khalifa Usman, a zo a haɗa su a guri ɗaya.
Na'am.
In kuma suna ganin su ba za su iya kare kansu ba, zo su ayyana wani, su ayyana Muawiya ko su ayyana Zubairu ko su ayyana Talha ko su ayyana Nana Aisha, duk wanda suke ganin ya kamata su ayyana.
Su ayyana Muawiya ya zamanto-
Muawiya kawai a matsayin misali ne, su ayyana shi shine wakilinsu da zai kare musu.
Na'am.
Sai a zo a zauna. Amma a ina za a zauna? Dole akwai buƙatar shugaba wanda kuma duk hukuncin da ya yanke duk dole ɗayan ɓangarorin su yarda da shi.
Dole sai sun karɓi wannan hukuncin su.
Dole su karɓi wannan hukuncin da ya yi.
Na'am.
A wannan lokacin shugaban sai ya duba dalilin kowa.
Na'am.
Ko me yasa kuka yi kisa, ko kuma me kuke nema? Sai a zo a duba a gani wane ne yake da daidai.
Sosai.
Amma haka suka yi su ba ko ɗaya.
La.
Yake cewa ku haska muna, fa in kana abuhum qutila zaliman Wa kana halal ad-dami abtaltu damahu.
Na'am.
Wa in kana mazluman haram ad-dam aqdantuhum min qatil abihim.
Na'am.
Fa in sha'u qataluhu wa in sha'u afaw wa in sha'u qabilu ad-diyya wa ha'ula'i qatlatu Uthman fi askari yaqirruna biqatlihi wa yardawna bihukmi alayhim wa lahum falyatini ولد عثمان أو معاوية إن كان وليهم ووكيلهم فليخاصموا قتلته وليحاكموهم حتى أحكم بينهم وبينهم بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم.
Na'am. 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 Waliyuhum, na'am. Na'am. Bainahum bikitabi wa sunnati nabiyhi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Imam Ali alaihi salam yake cewa a lokacin da aka yi haka shikenan kawai in sun kawo karan kawai sai a kamo su a kashe su, akwai buƙatar tashin farko a tambaye su, me yasa kuka yi kisa?
Na'am. Na'am. Mhm.
Me yasa kuka yi kisa? Idan kisan su a muhalli yake, dokokin addini suna taimakon shi, wannan 'ya'yan Khalifa Usman dole su yi haƙuri, saboda waɗanda suka yi aiki ɗin ga dalilansu, kuma dalilansu dokokin addini da kun yi imani da su, su ma sun yi imani da su, sun ba su wannan dama ɗin.
Su yi haƙuri shikenan. Na'am.
In kuma ya zama la a bisa zalunci suka kashe shi, a wannan lokacin sai a tambayi 'ya'yan Khalifa Usman me suke so, a ba a kashe su, shikenan hukuncin su kisa.
Mhm. Yawwa. Ko kuma diya za su karɓa, na'am.
Diya za su karɓa, wannan diya za su karɓa.
Sun yahe, na'am.
Sun yafe musu wannan kadiya, sun yafe musu.
Mhm.
Wannan shine ka'idar hukunci. Amma haka aka yi.
La.
Akwai wani wanda ya zo ya kawo ƙara wanda yake da haƙƙin ya kawo ƙara.
Na'am. Wanda kuma su sun san haƙƙi ne su kai ƙara ga wanda yake shine jagora.
Ƙari Imam Ali alaihi salam yake cewa waɗanda suke ikirarin sun yi kisa sun yarda da shugabanci na.
Na'am.
Ni yanzu me nake nema? Ku zo ku kawo ƙara ku ce da wane da wane sun yi kisa.
Na'am.
Ƙarshe waɗanda ake tuhuma sun yarda da shugabanci na.
Na'am. Su ma in sun yarda da shugabancin Imam Ali su zo su kawo ƙara.
Shi kenan sai su kawo ƙara. Wanda kuma da a ce da gaske jinin Khalifa Usman ya dame su, kuma da gaske ne suna da dalilan da za su kare, ƙa'ida tana hukuntawa su zo su kawo ƙara, amma ba kuɗi da aka yi.
Na'am. Za su kare kansu. Na'am.
Dan Allah dan Annabi, me ake so wanda yake a wannan da kuma yanayi wanda muka faɗa?
Cikin wannan yanayi. Mhm, mhm. Na'am.
Yanzu me ake so yi?
Wanda ya zo ya iski al'umma ga yanayin da ta faɗa.
La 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 wala al'amura nan ga aje a karanta tarihi a gani yanda na faɗa ne shine waƙi'u da reality, a bisa ƙaddara ake tafiya.
Sosai, sosai.
Kuma Imam Ali ɗin ya faɗi, ya ce an maida sama ƙasa.
Mhm. Na'am.
Lokacin da na zo in ana so a baje komai da komai, akwai aurarrakin da aka ɗaura da ba daidai ba, akwai buƙatar warware su, akwai buƙatar wasu bayi in warware su, wasu sun haihu, akwai buƙatar yanzu ba hazin yanzu sun haihu, waɗannan 'ya'yan ya za a yi da su?
Sai an buɗe su. Ina za a kai su?
Al'amura ne da an cakuɗe shi.
Na'am.
Sai sa Imam Ali alaihi salam aka yi ta kai ruwa rana da shi, ya ce ba zai karɓa ba.
Saboda ya tabbatar aikin da gaba gare shi in shekara 100 Allah zai mishi to zai sadaukar da su ne duka.
Wani aiki ne da baya da sauƙi a iya warwarewa. Yanzu kamar a ɗauko mutum ne a ce gashi an zo an ɗora shi ana so ya warware matsaloli a ƙasashenmu. Ai za yi warwaru, amma a shekara nawa malam, wala ko matsalar shara gidaje, mota za ta iya shiga in an yi gobara, wallahi malam su kansu gidajen a zo a aune su, ya kamata a ce dan adam yana rayuwa a ciki.
Amma dai aka makala rayuwa a ciki saboda 'yancin ɗan adam ma ya kamata a duba mai, bai kamata ya rayu ciki ba.
Wallahi shekara nawa za ka bashi malam Mustapha? Asibitocinmu a zo a yi wannan shi wuta lantarki a jama kowa gas a gidan shi yana girki da gas, wala wala na ta sawara ka gani walan wala ba wato Imam Ali da ya zo al'amuran gabaki ɗaya birkice suke ya faɗa, kuma ja karanta tarihi a gani.
Na'am. Mhm. Na'am.
To yana zuwa kuma aka ce mai ya hukunta, sai ce la mushkila, ku zo ku cika sharuɗa mana.
Na'am.
Tunda ai ba shi Imam Ali alaihi salam bai yarda da ya tafi a bisa kaddara ba.
Sosai.
A zo a cika sharuɗa, a zo a kawo ƙaran da in aka kawo ƙara sai a yi hukunci, a tafi akan tsari.
Na'am. Kuma su waɗanda suka kawo ƙaran sharaɗi su zam sun yarda da hukuncin da duk shi wannan jagora zai zartar.
Iye mana, kuma ai sun sani wallahi kilau za ta jawo bauni.
Tabbas.
Yanda Imam Ali ya zo ya faɗi ya ce bai taka rawa ba a kashe Khalifa Usman, masu ƙara su zo su faɗi.
Sosai.
Kuma in ka diba tarihi, abinda tarihi yake nuna, masu rigimar a kashe waɗanda suka kashe Khalifa Usman suna daga cikin jagaba gurin kashe Khalifa Usman ɗin.
A biɗo jinin Usman. Na'am. Jiya su suke magana a kashe shi
Jiya su suke cewa a kashe, yau suka zo suna cewa jinin shi suke nema.
kuma jinin shi suke biɗa. Mm.
Wannan aje a karanta tarihi.
Tabbas haka.
So da Imam Ali alaihi salam ya san yana da hannu, bayan da za a iya ce a yi kotu, malam.
Sosai.
Da kuma waɗancan sun san suna da gaskiya, da sun yadda an yi kotu.
Saboda suna tunanin in aka zo fa aka bincika fa har su sai sun shigo cikin Waɗanda za a ma hukunci.
Dole dole a zo a yi bincike. Ai ba wani abu ba ne da kawai za a zo a ce shikenan, waɗannan sun ce sun yi kisa, zo a kashe su. La wallahi, akwai buƙatar a bincika. Kuma ko har yanzu ka zo ka kalli 'ya'yan Imam Ali alaihi salam ku gani. Shi yasa mu ai ba mu yadda da fauda ba.
Sosai, tsari dai.
Wallahi shi yasa dole mu ba mu yadda da fauda ba. Dan shi'ar da kaga yana fauda ba shi'ar Ali ba ne. Kawai a baki ne yake faɗi.
Kawai Sosan gaske.
Amma aikin Ali daban, aikin shi daban, malam. Wallahi ba shi'ar Ali ba ne. Shi yasa ko yanzu a cikin al'ummar musulmi ana maganar masu tsari da bin al'amari daki daki, ko ana so ko ba a so, in dai za a yi maganar tsari a tafi daki daki, sai an sa 'yan shi'ar Ali. Na maganar duniya, wala Allah ne ya ce na garin su wallahi ba su da tsari, wannan matsalar su ce.
'Yan shi'ar Eh na'am, amma dai 'yan shi'a duniya mabiyan Imam Ali na gaske.
Ali alaihi salam a tsari suke jiya. Shi yasa Imam Ali yake cewa ku tsara al'amarin ku.
Sosan gaske. Lalle haka yake cewa ittaqullaha wa nazimu amrakum.
So malam, ana so a yi hukunci, wani sun yi kisa, akwai buƙatar a samar da kotu. Ba haka kawai za ku ce wannan da ya kisa ba a zo a kashe shi ba. Ku za ku gaya min hukuncin da zan yi, zo ku tabbatar ya yi kisa, ya yi laifi, sannan fara kashe shi.
Na'am, kuma ba ku za ku ɗauko takobi ku ce ku za ku abu aikin ba.
Yawa Akwai buƙatar yanzu ƙara za ku kawo ne.
Sosai.
Kuma akwai masu haƙƙin su kawo ƙara, me yasa ba su kawo ba? Abu na gaba aka ce abu na gaba da shi mai Jamal al-Ka'aba ya faɗi, ya ce wallahi kuma wannan waƙi'u da reality yana nuna masu ƙarar ba fa jinin Usman ya dame su ba fa.
Akan Sosai.
Kawai suna so su haifar da fauda da dajja ne da rudani a cikin al'ummar musulmi.
Sun laɓe ga jinin Usman.
Kawai sun fake ne. Sun fake ne. Amma yanzu mu kaddara, saboda ina so in rufe bahasin nan gabaki ɗaya yau, Malam Mustapha.
Ai akan waƙa labai ruwa tun da minti 2 ne yayi mana saura.
La mushkila Malam, yanzu mu kaddara an yi kotu, an cika sharuɗa. Malamai a nan suka zo suka ba kansu aiki, wallahi mu kaddara an cika sharuɗa, ya Imam Ali alaihi salam
Salam zai zartar da hukunci, na'am, tunda mutane ne ba ɗaya ba biyu ba.
A nan malam, malamai suka kai ruwa rana, suka ba kansu aiki da in sa ta'abiri aka yi matsage mu, Malam Musa.
Sai.
Ra'ayi na farko suka ce wallahi in an ma yi kotu dan wala waɗanda suka yi kisa ba za a kashe su ba.
Na'am, dalilai suna tabbatar da cewa ba za a Sosai.
Ba zai yiwu a kashe su ba. Suka ce me yasa? Suka ce waɗannan da suka yi kisa, la aƙalla mafi karanci akwai sahabbai a ciki.
Bal ma su suka fi yawa.
Sahabban nan ƙa'idar da kuka gina al'ummar musulmi a kan ta mujtahidai ne, duk abin da suka yi ijtihadi suka yi. In daidai ne suna da lada biyu, in sun yi kuskure suna da lada ɗaya.
Ko sun yi Sahabbai ne kuma.
Sahabbai ne.
Radiyallahu anhum.
Radiyallahu anhum.
Wasabiquna min al-muhajirin wal ansar.
Lawwaluna min Wala a cikin su akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun a duniya ya ce mishi yana gidan aljanna.
Fil fil janna, Fil janna, fil janna.
Eh, manzon Allah ya ce na aljanna, ka ce a ɗauko shi a kashe shi. Dan wuta ne. Suka ce wallahi ko da an yi kotu ɗin nan ba za a kashe su ba.
Sabuwar magana.
Me yasa? Saboda an gina, kun gina tafiyar ne, in kuma aka ce a kashe su, duk wani aiki da aka yi baya aka ce sahabban nan sun ijtihadi, akwai buƙata a tada shi.
Na gode. To kuma wallahi
Saboda me yasa waɗancan za su yi ijtihadi Allah ya ba su lada, sun yi kuskure, waɗannan sun yi ijtihadi ku ce ba za a ba su lada ba, hukuncin su kisa. Saura da ai musu hukuncin da aka yi musu, hukumul amsal fi ma yajuzu wa ma la yajuzu wahid. Waɗannan malaman suka ce wallahi ko an yi kotu ba za a kashe su ba.
Wahidun la. Sosai.
Saboda sahabbai ne ijtihadi suka yi, ba su suka fara ba. Khalifa Usman ma ya zo ya ijtihadodi, kuka dora al'ummar musulmi akai, kuka ce ijtihadi ne, da gaskiya ya kuskure, amma yana da lada ɗaya. Me yasa waɗannan ba za ku ba su lada ba? Wannan ra'ayi na farko, ni ba ina cewa yin motsa gemun da malamai suka yi. Ra'ayi na biyu suka ce eh, zai iya yiwuwa a kashe, amma ba siwa za a kashe.
Kuma bai yiwuwa a kashe wani a bar wani.
Su duka al'ummar da suka taso suka taimaka za a yi ma hukuncin kisa, ko kuma wanda ya yi mubashara kai tsaye kisan na ƙarshe? Suka ce dole hukunce hukunce a nan ya bambanta, ba fa yadda waɗannan suka nema ba suka je a kashe su, ba zai yi a kashe su a dokar musulunci ba. Ko ba dokar musulunci ba, ba za a kashe su ba.
Wani tahziri za a yi mai, wani kisa za a yi mai.
Saboda wani Kila zuwa yayyaye ko ya ce ko al'umma ku zo ga aiki ya samu, wani ya ce to a taimako muna, wani ya taimako da adda, wani ya zo ya tsaya ya taka, wani aka taka kafa da shi aka shiga, wani ya shiga a ciki, wani shi ya rinka a tare a tare ne, ƙarshe wani ya aiki duk kace hukuncin su kisa.
Wani ya ce shi zai ɗaɗawa ma. Wani ya yanke ruwa, wani abun nan.
Suka ce hukuncin su kisa, suka ce ba zai yi ba. So in ma za a kashe, ƙarshe za mu zo a tabbatar da cewa wane ne ya yi kisa ɗin, shi kaɗai raktilo a kashe shi.
Su kuma sauran.
A wannan tawagar al'umma ɗin wane ne ya kisa ɗin? In muka ɗauki ra'ayin Ibn Kasir mai cewa an kashe wanda ya kisa, to wa ake zuwa hukunta?
Ya babu wanda ya kisa ya kisa, waɗannan sai dai a zo a yi magana sun yi taimako, me hukunci wanda ya taimako, wanda za a kai gidan yari a kai gidan yari, wanda za a ci shi tara a ci shi tara, da abin da ya kama da wannan.
Hullatil mushkila. Na'am.
Suka ce to ba wanda ma za a zo mutum ɗaya za a kashe. Malamai na gaba suka ce mu kaddara ga baki ɗayansu suka sa hannu suka zo suka yi kisa.
Suka yi abin nan.
Ba a kashe su ba su duka, sai dai a zaɓi mutum ɗaya daga cikin su.
Fanadau sahibahum fata'ata.
Sai a samu mutum ɗaya daga cikin shi mene ne a kashe shi. Wallahi wallahi to Allah karim malam a dunkule Malam Mustapha, a nan malaman nan suka ba kansu aiki, suka kaddara ma Imam Ali alaihi salam kotu, suka yi ma Imam Ali alaihi salam hukunci da shi Imam Ali alaihi salam ba kotu ɗin nan ba hukunci.
Insha Allah karakalla. Kuma salamullahi ala Imam Ali. Wala muna godiya sosai. To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan shi wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo to kuma lokacin ku ne da za ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Watan Ramadan ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Sunan Allah na faro wanda ya yi tsuntsu da sauro. Waƙar Ramadan muka tsaro bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. Rabbana ƙaro salati ga Muhammad abban sufati, ka sanyo alubaiti ‘ya'yan manzo rasula. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Gaisuwar mu ga Shehu Usmani, sannan da Imamu Khomeini, da Zakzaki Sharufuddini, mabiya Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. ‘Yan uwa masu sauraron mu, baitoci ne muka samu, ku biyo mu cikin waƙenmu kan bautar Allah ta'ala. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
A da farko dai mu gane azumi dai wajibi ne akan daga mukallafi ne bayan Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. Akan duk mukallafi ne, sannan mai hankali ne, kuma mai ikon yayi ne bayan Allah ta'ala. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Faman kana minkum marida aw ala safarin ba'ida fa'idatun min ayyamin bayan azumin farilla.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
In ba kai baran kiyama to azaba za a yi ma.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, yanzu lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha, su yi haƙuri, wala Allah za su ji na zo da baƙin abubuwa, wala Allah ba su ji daɗi ba na faɗa.
Na'am. Na'am.
Mutum yana da ‘yanci ya min duk hukuncin da ya kai ya kamata ya min, amma kafin ya yi min ya je ya bincika.
Sosai.
Bayan bincike in kafin zai ɗora min shinin kufurin bid'a ɓatacce, duk abin da zai min la mushkila, ya yi min hukunci akan asasin dalili da hujja.
To akramakallah, muna da saƙo na farko daga Umar Zubairu daga Saminaka. Ya ce Assalamu alaikum Mustapha, barkanku da ƙoƙari, a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Judi. To tambaya ta shine tambaya wanda ya kashe Khalifa Umar bin Khattab, ya ce musulmi ne ko ba musulmi ba ne?
Sannan kuma na biyu, shi kaɗai ne ya je ya yi kisa.
Wallahi malam, shi kaga shi abin nan ne da su malaman suke faɗi. In aka ɗauka wasu abubuwa da suka auku a baya, aka ce magabatan nan ijtihadi suka yi. Ba fa wani dalilin da za a zo a hukunta waɗannan. In ko aka hukunta waɗannan fa, akwai buƙatar a koma baya fa. Su Khalidu da sauransu fa duk sai an hukunta su fa.
Da gaske.
Wala sai an hukunta, saboda ƙarshe Khalidu me aka ce? Ijtihadi yayi.
Ijtihadi yayi.
So me yasa waɗannan ba za a ce sun ijtihadi ba? Ni ba ina cewa ra'ayinsu daidai ne ko ba daidai ba ne, amma in aka yi hukunci wallahi zai bar baya da kura.
Annura za ta tono To akwai wani bawan Allah da yana ta ƙoƙarin kira.
Wallahi zai bar baya da kura.
Ita wannan numban da kake kira nomba ce kawai da ake tura saƙo. Akwai nomban da in kana kallon tibin ka zaka ga an rubuta domin kira. Kowace namba ka ɗauka daga ciki ka kira, insha Allahu za ka same mu. Kuma muna godiya sosai da shi wannan ƙoƙarin naka. To lallai shi wannan shine tambayan shi.
Wallahi malam, ya bincika da kanshi Zai gano amsa.
Yace akan kuma da addini yake.
Shi ba ma ban da shi ba, ai a nan akwai waɗanda aka kashe sakamakon wannan da basu ji basu gani ba.
sosai
Wanda muke cewa wani ya gaya ma Khalifa Usman cewa baka nan aka yi wannan kisa din, wanda wasu nasoshi suna nuna Khalifa Umar ya so a hukunta wanda ya laifin.
Sosai.
Amma da Khalifa Usman ya zo ba a hukunta wannan ba.
Ba a hukunta su ba.
So sai aka ce aka ba shi. To zaka ga kadiyar in ka bibi tarihi wala zaka tarar Al'amuran a bisa kaddara suke tafiya.
Mu'akkada ce jiddan. Wallahi.
Alhaqqu wal insafu inda za a faɗi gaskiya, na san ba za ta yi ma mutane daɗi ba, amma alhaqqu wal insafu wala a bisa kaddara ake tafiya, Malam Musa.
To insha Allahu malam, sai saƙonmu daga Abdulmalik Sale yake cewa assalamu alaikum Mustapha da Sheikh Yusuf Judi, ina muku fatan alkhairi kuma ina taya ku murnan maulidin Imam Hassanul Mujtaba salamullahi alaihi. To malam, muna godiya sosai kuma muna taya ka da murnan zagayo maulidin Imam Hassanul Mujtaba alaihi salam. Allah ya karɓi ibadodinmu alfarman shi. To akwai wani dan uwa wanda shi ma dai ya turo saƙo ne akan shi wannan shiri da muka yi, amma saƙon shi na sauti ne, nomban Najeriya mai karewa da 0993. To afuwan, kasantuwar muna karanta saƙonni ne na rubutu, in akwai dama akwai buƙatar sai a rubutu.
Yawa, in kuma wala Allah kila iskali ne yake, zai iya rubutowa cewa wannan iskali ne da gyaran fuska ne.
Wannan iskali ne, yawa.
In mun tashi zan saurara, sati mai zuwa zan ba da amsa.
Yawa, to kenan shi mai wannan nomban mai ta 0993 a ƙarshe, in iskali ne ya turo na sauti, to ya rubuta mana wannan iskali ne ko kuma wannan gyaran fuska ne. Muna godiya sosai. Akwai wanda shi ma yana ta kira daga Nigeria mai namba 3295. Wannan namban ba ta kira ba ce, ta tura saƙo ce. Akwai namban da aka rubuta domin kira. Muna godiya sosai, Allah ya karɓa. To aka makalla sai saƙonmu daga Lawali Lawali kenan, ya ce salamu alaikum, da fatan kun sha ruwa lafiya. A miƙa min saƙon gaisuwa mai gabatarwa kenan Mustapha Garba da Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi muna jin daɗin wannan shiri. To Malam Lawali, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu da wannan karatuttuka. To insha Allah sai saƙonmu daga Idris Yaro daga Fataskuman kenan. Ya ce saƙo ne daga Idris Fataskuma Alwilaya, ina muku barka da maulidin da jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Imam Hassanul Mujtaba alaihi salam. Kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga babban bako Malam Yusuf Judi. To muna godiya sosai Malam Idris da Fataskuman, Allah ya saka da alkhairi. To haka makalla sai saƙonmu daga Muhammad Rabilu kenan. Muhammad Rabilu yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Alwilaya TV Hausa, sati biyu da suka gabata Malam ya ambaci wani littafi na sannan. To gaskiya Malam Rabilu, akwai bukatan ka sake rubutunka, wanda shi yana son Kamar dai abin da na fahimta, yana so a tura mishi PDF ne na littafin wanda a karatun da sati 2 da suka gabata.
To wallahi in dai haka ne, mafi yawa ni ba da PDF nake amfani ba gaskiya, da ya zama ci gaban zamani.
An wuce haka.
Yawa, gaskiya ni ba da shi nake ba, amma zai iya turo wani littafi yake nema, za mu iya zuwa a sauke sai a tura mishi, amma dai gaskiya ni ba da PDF nake amfani ba.
Sai mu ga yadda za a yi. Insha Allah. To muna gode, ana ce muna da wani bisa layi.
To malam, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin ba ma jin shi.
Sauti a cikin studio ɗin, in wala Allah daga gare nan ne, to sai a zama.
To Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da warhaka.
Barka malama, an sha ruwa lafiya?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Bismillah, muna jinki.
Hello?
Bismillah, muna ji. To insha Allahu sai dai kira na gaba kenan.
Wala
To haka muka muna da sako daga Nafisa M Yakubu, take cewa assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku, muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, muna godiya sosai malama Nafisa, Allah ya saka. To muna tare da Abdul Jalil daga Ghana. Malam Abdul Jalil, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka.
Muna isar da gaisuwar mu ga malam da karatutukan da yake bamu. Insha Allah malam ya bar mun waye sosai cikin addini. Yanzu mun gane abin da ke tafiya cikin addini na musulunci. Bisa Allah saka da malam lada. Sannan kuma abin da zan ce da malam, in akwai irin makarantun da ke dukan ɗalibai na ilimi na su a gwada muna so she mu sauko Najeriya mu yi karatu wurin malam.
Muna godiya.
Insha Allah.
Malam, insha Allah.
A gaida mai malam sosai.
ƙwarai
Assalamu alaikum.
Muna godiya Abdul Jalil, Allah ya saka da alkhairi.
Salam, na gode alkhairi. Kwarai.
To haka muka muna da sako daga Rabi'u. To insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina jin shi ma dai wannan. To insha Allah muna tare da wani daga Ghana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da warhakan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yankuri malam zan yi.
Bismillah malam, muna jin ku.
Wa alaikum assalam, ina jin ka malam.
To bismillah malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi malam.
So malam dai in kana jin mu bismillah, muna jin ka malam.
Bismillah, kawai ku ci gaba da magana. To ana ce muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka malam, ya ƙoƙari?
Na. Ya gajiya aiki.
Alhamdulillah, sunan malamin?
Muhammad Haruna.
To Malam Muhammad Haruna, bismillah, muna ji.
Ina gaida Malam Mustapha da kuma Sheikh Yusuf Juli.
Muna godiya sosai, Allah ya bada lada.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Kuma yanzu na buɗe zai ban samu wurin da aka yi ba, amma ina murna, ina farin ciki, Ubangiji Allah ƙara basira.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Ubangiji Allah mai masa, Allah sa gama lafiya.
To Allahumma amin malam, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Ilahi bijahi Zahra, muna godiya sosai.
Allah kuma sa mana hijira, Allah sa saka mana malam mu lafiya kalau.
To Allahumma amin.
A huta gajiya.
Muna godiya sosai malam, Allah ya bada lada.
To mun gode ƙwarai.
To insha Allah saƙon
Yawa malam, kafin ka ci gaba, dan uwan da ya kira daga Ghana, wala Allah inda zai iya yiwa ya turo ta WhatsApp, wala Allah za a iya haɗa shi da malam Darul Hikima inda kaga yana a Ghana din, so duk wani abu da zai samu a guri na zai samu a gurin malam Daru har da ƙari, malam Mustapha.
To insha Allah kenan dai Abdul Jalil ya jiya. Abdul Jalil zai iya turo mana saƙon shi.
Yawa, so in ya turo sai mu haɗa shi da malam Daru, kuma kaga suna guri ɗaya, la akalla a ƙasa ɗaya. So duk wani abu da zai samu a guri na kada'an zai samu a gurin malam Daru bal har da ƙari.
Zai fi mishi sauƙi. Har da ƙari, To insha Allah Sani Mu'azu yana tare da mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha Garba na Malam Yusuf Judi.
Barka da.
Allah ramma, Allah ramma, barka da dare. A gaishe da gwani Malam Yusuf Judi da jinjina ta musamman.
To, ina godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Barka, muna godiya sosai.
Da fatan Allah ya saka da alkhairi, ya ba jagoran mu lafiya, ya kwato mana shi daga hannun fajiran mutane.
Bijahi Zahra salamu.
Da fatan yan uwa za su yi azama cikin waɗannan kwanaki don taki da neman rabo a wannan lokaci.
Allah ya kaddara.
Kuma a ƙara ƙaimi musamman akan jagoranmu a halin da yake ciki da yanayin da yake ciki duka. Na san wannan wazifa ce da take kan kowa, amma a ƙara ƙaimi don Allah. Ga lokuta masu daraja suna zuwa, ga inda ake kai kuka kuma a amsa kukan. Yan uwa su shagala da gurin don Allah, yan uwa su shagala da gurin don Allah, da sadaka da zumunci da addu'o'i don Allah a kari wannan kwanake da suke gaban mu, Malam Mustapha. Da fatan za a tashi lafiya. Malam Mustapha, kana mun addu'a kuwa?
Malam Sani Mu'azu, kuna ciki insha Allah.
Malam, Allah saka da alkhairi insha Allah.
Kuna ciki, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Kamun addu'a ta musamman. Malam Yusuf Judi, ina kawo kokon barata zuwa gurin nan, gaskiyar magana.
Ni ma ina bara sosai insha
Duk inda aka tsaya
Insha Allah,
Allah.
akwai damuwoyi malam.
muna bara mu.
Yawwa, mutum da juna Malam Yusuf.
Ina bara ni ma sosai malam, ina bara.
A gaishe mana da dukkan yan uwa na Alwilaya.
Insha Allah za su ji.
Na da na zahiri. A tashi lafiya, na
Muna godiya. Muna godiya sosai.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah. Akwai masu ta kira ita wannan numban, ana to insha Allah ana ce mana muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan.
Yawa, an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Muna tare da Ala Abdullahi da Kasa.
To insha Allah malam, muna jin ka.
Dama tambaya ce ne.
To bismillah malam, muna ji.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yawa, an sha ruwa lafiya.
To,
Malam, ka daina jin mu ta TV, ka hudda sautin TV sai ka ji mu ta waya, sai ka yi tambayanka.
Yawa, dama ina tambaya akan littafin da na ga malam ya buɗe, ina so a gaya masa sunan littafin.
Yawa, ina da karanta Jamalul Ka'aba ne.
Na'am.
Sunan littafin insha Allah.
To Allahumma amin malam, muna godiya ƙwarai.
Jamalul Kaaba.
Eh, Jamalul Ka'aba, na'am.
Muna godiya ƙwarai malam.
Masha Allah.
Godiya muke malam.
To mun gode ƙwarai malam, mun gode ƙwarai, mun gode.
Insha Allah. To yana sauraren mu ta TV ne lokaci ɗaya.
Eh wala Kaga ya gama, ai, ina ji kila ba a yanke ba ne masu yankewa ɗin.
To insha Allah malam, kafin mu samu kira akwai saƙon Rabi'u Hassan Ringim kenan.
To, malam,
Yake cewa assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Wallahi malam, abin da kuke faɗa kuwa gaskiya ne, muna jin daɗi sosai. To malam, muna godiya sosai, Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya. Sai saƙonmu na daga Sadiq Umar Sokoto. Malam Sadiq Umar ya yi rubutu mai yawa wanda yake cewa assalamu alaikum, Alwilaya kenan TV. To gaskiya lamari saƙon shi yana da yawa. Muna godiya insha Allahu in ma dai to muna tare da Mamman Sani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da
Malam Mustapha, ina gajiya.
Ba gajiya, alhamdulillah.
An yi lafiya?
Alhamdulillah, sai alkhairi.
Ya ƙoƙari, ya ibada?
Godiya ga Allah, ibada ana ta ragwaye.
A gaimin da Malam Hujjatul Islam Sheikh Malam Yusuf Judi.
Malam, na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Malam yana ansa sosai.
Na gode ƙwarai.
Yawwa, tambaya ta shine
Na'am.
kamar yanzu yadda ba a sallar Juma'a. Ma'ana duk masallatan Juma'a an rurrufe.
Na'am.
Haka to kuma muna so mu yi itikafi haka. To kamar masallatan da muke zuwa itikafi duk dai an rarrafe, to malam mutum ya iya samun wani waje ya yi itikafinsa kawai, ba lalle sai wani sallar masallacin Juma'a ba?
Na'am.
Ko kuwa yaya abin yake?
To insha Allah muna godiya, wannan tambaya ta hutu.
Insha
Dama tambaya ta haka nake so.
Ta bayyana malam, insha Allah, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To muna godiya sosai, tambayan ta Insha Allah, Allah ya
Fatan Allah ya kara mana lafiya.
Ilahi bi jahi Zahra.
Allah ya kwato mana.
Insha Allah muna bara addu'o'inku.
Muhammadu Ali.
Insha Allah.
Wa alaikum salam.
To insha Allah malam, sai saƙonmu Daga wannan namban. To insha Allah ana ce muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, barka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To insha Allah malam, muna godiya sosai, wayan shi ta katse, da fatan zai sake kira. Sako daga baban Abdullahi Lafiya kenan, yake cewa assalamu alaikum, ina godiya sosai da wannan jawabi, Allah ya saka. To muna godiya sosai mu ma malam, Allah ya saka da alkhairi. To sai saƙonmu daga Adam Isa Waziri kenan, yake cewa daga Adam Isa Waziri yake cewa ina, to insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ana Mustapha, ina ma barka da shan ruwa.
Barka, ni ma ina maka barka da
Kana tare da Malam Isa Muhammad da Gardawiya Potiskum.
To muna godiya Sale Isa, bismillah.
Isa Muhammad, Isa Muhammad da Gardawiya Potiskum.
To insha Allah Isa Muhammad.
Ka miƙa min gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam Sadiq Yidi.
Malam yana ansa.
Kwarai Malam Isa, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Yau malam, ina so in yi wasu dan wani tambaya ne haka ko kuma akan dangane da littattafan da ake karantawa.
Na'am, bismillah.
Malam, a littafin da ake magana kamar Ahlus Sunna, ba gurin da aka yi magana akan darajojin Imam Ali ne, wanda kamar yadda na ga malam yake magana akai, har wasu ke kira suke tambayar littattafan da yake karanta. Ina ba da shawara kamar a malam, littattafan da ya kamata a ringa karanta mana, ana mana magana akan littattafai kamar na ɓangaren Ahlus Sunna, saboda idan yayi za su iya zuwa su buɗe. Mafi akasarin su malam suna gaban TV kuma suna kallon Alwilaya. Muna tare da abokananmu ne, aminanmu ne, duka muna tare da wanda ba fahimtar mu ba, amma suna gani to an faɗi littafi lalle suna iya yin ƙoƙari su je su bincika. Idan na ɓangaren Ahlul Baiti ne, yawanci malam ba mu da su a nan. Amma in na Ahlus Sunna ne yana da sauƙin samu saboda yanda gwamnatin take.
Muna godiya sosai malam.
Kwarai malam.
Shawara yauwa.
Muna godiya. Sako ya isa, muna godiya sosai. Insha Allah. Ana ce muna Malam Murtala yana bisa layi.
La mushkila.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Murtala, barka da warhakan. Assalamu alaikum warahmatullah. To aka makalla, ban san ko za ku ansa
Eh, zan yi ta'aliki. Shi abin da ya shafi tambayar itikafi, ya fi kyau a ce Malam Ibrahim Abdallah ya amsa, musamman da ya zama yana shirya akan hukunce-hukuncen azumi. So a bisa ɗabi'a dole zai yi bayani akan itikafi, so shi ya fi dacewa ya zama ya amsa. So dan uwan da yake yayi wannan tambayar ya yi haƙuri saboda kiyaye nizami, ya zama cewa shi Malam Ibrahim Abdallah zai amsa. So kuma ana tashi program ɗin da ya zo za a gaya mai an yi tambaya kaza. So kuma in ya zo insha Allah subhanahu wataala zai ba da amsa a irin wannan hali ɗin na corona, ya za a yi itikafi. So wannan abu wanda ya shafi wannan. Amma abin da ya shafi abin da malam ya faɗa tun farkon wannan darasi ɗin, akwai guraren da za mu iya karanta ra'ayin malaman Shi'a, amma mafi yawa ko yanzu a wannan darasin duk abin da na karanta an banda wannan bahasin na ƙarshe na Jamalul Ka'aba, duka malaman sunna ne, ba na Shi'a ba ne, dukkan suna yan sunna ne.
na Jamalul Ka'aba, Wanda asalin ma bahasin littafin sunna ne aka
Yawa asa yawa. So illa kawai me yasa muka kawo ra'ayin Jamalul Ka'aba, na yi ishara wani lokaci yanda muke bin diddigin al'amurra, zaka tarar ma'al asafi shadidi ba sa yin wannan alhaqu wal insaf, ba sa bi. So akwai buƙatar tunda wannan kadiyar ta shafi Imam Ali alaihi salam, kuma iskalat din suna wajjaha ma yan Shi'a ne, so akwai buƙatar a san su yan Shi'a din ya suka yi mu'amala Wannan yasa na kawo Jamalul Ka'aba, wa illa duk ra'ayoyin da na gina hukuncin akai, shi kan shi yanzu wannan natijar da na kai cewa Imam Ali alaihi salam baya da hannu, baya goyon baya, bai ba da umarni ba, ba a yi shawara da shi ba, wannan da abin da malaman sunna suka faɗa ne.
da ita kadiyar.
Shi yasa muke cewa Albidaya da Ibn Kasir. Sannan maganar cewa kuma tafiyar Khalifa Usman, shi ma duk abin da malaman sunna suka faɗa ne, kuma za mu tabbatar a wannan shiri din insha Allah.
Godiya muke malam, Allah ya saka da alkhairi.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Shekh Yusuf Umar Jude, ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.